إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مرسالوا يو 12 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya daidai kuma 22 ga watan uku miladiya ta 24. Tafsirinmu na suratul Nisa'i a wannan masallaci na Masjid Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan garin Gusau a jihar Zamfara, Najeriya. Jiya mun kwana kan aya ta 70 daidai, za mu tashi kuma kan aya ta 71 insha Allah ta'ala. Malama ci bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا. ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم، يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة، ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
Na'am, kafin mu fara tafsiri muna miƙa ta'aziyar mu ga 'yan uwa musulmi na wannan gari mai albarka bisa ga rasuwar ɗaya daga cikin malamai na wannan gari, Malam Abbas Markazu, inda Allah ta'ala ma rasuwa ɗazu ake kuma jana'izarsa bayan sallar Juma'a. Mutum ne haziki da aka san shi da karantarwa, musamman a markaz ta makarantar mata ta wannan gari. Ya yi tsaitsayin daka wajen ganin ya ilmantar da mata, har yanzu sake wata makaranta tashi. An san shi da mafutuka a wajen harkar da'awa da karantarwa. Ya daɗe baya da lafiya tsawon lokaci, ya samu sauƙi ya ƙara kwantawa, Ƙara warkewa, ƙara kwantawa, haka dai al'amari ya dinga shiga jikinsa har wannan lokaci da Allah ya nuna muna a yau Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Muna fata Allah ya gafarta masa, Allah ya shi masa rahama, karantarwar da ya yi Allah Ubangiji ya sa ilimi ya cece shi a gobe alƙiyama, Allah kuma ya tausaya masa dalilin jinya da ya dinga yi, zunubansa Allah ta'ala ya kankare masa, Allah haɗa mu da shi tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gidan aljanna. Wannan rana da ya ce ta Juma'a, Allah ta'ala sanya cikin ceton Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da mu da shi gaba ɗaya da iyayenmu da malamanmu. Allah Ubangiji ya gafarta mana mu ma. A jiya mun kwana kan aya ta 70, yau kuma za mu tashi kan ta 71 insha Allah ta'ala. Ya ayyuhal ladzina amanu khudhu hidrakum fanfiru subatin aw infiru jami'a. Allah bayan ya gama magana a baya akan abin da ya shafi munafikai da kuma abin da Allah ta'ala ya ja hankalin mu gare shi na miƙa wuya akan al'amarin da Allah ta'ala yake dakatar da bayi gare shi, kuma neman dacewa akan tafarkin Allah da tafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda yake kiran mutane zuwa gare shi a koda yaushe. Sai kuma Allah ta'ala ya dawo da magana akan abin da ya shafi jihadi, wanda nan ne za a gane gaskiyar mutum akan imaninsa da miƙa wuyansa ga Allah subhanahu wataala da kuma ƙaryar da'awar musulunci da wasu ke yi. In ka ƙyale kowa da abin da zai faɗi da bakinsa, to kowa zai gaya ma shi akan daidai yake, amma kuma da yawa mutane ba kan daidai suke. To sai Allah yake so ya bambance mana su wane ne suke da'awar ƙarya, su waye kuma suke da'awar gaskiya a tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗansu munafukai ne, suna ɓoye munafurcinsu, suna ɓoye cutar wasu ga addini, su bayyana ma'amalarsu da kuma goyon bayansu ga addini, su ce su na ƙwarai ne, alhali kuwa ba hakan suke ba, ba su da alaƙa da daidai, ba sa taimakon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sanadin hanyar suka samu da cutarwa gare shi wadda za su isar, za su cutar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani wanda suka ba da imani da gaskiya, sahaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, khudhu hizrakum, ku yi takatsantsa, ku yi riƙon dukkan abin da zama sharɗi gare ku wajen cin nasara wajen yaƙi. In makami ne ku yi riƙo da shi, in ƙarfi ne ku tanade shi, in dubaru ne ku neme su, duk abin da taimaka muku a wajen yaƙi ku tabbata da cewa wannan abin kun yi riko da shi. Sannan fanfiru, ku fita zuwa ga wannan yaƙi ɗin subatin, kuna masu tabbatuwa don neman lada a wajen Allah subhanahu wataala. A wunfiru jami'an, ko ku tafi ɗaiɗaiku ko ku tafi gama garin ku gaba ɗaya. Waɗansu daga cikin za su iya fita a matsayin katatif ko katiba ta yaƙi ko sariya. Kuna iya fita da matsayinku na waɗanda za a aika ɗaiɗaiku, ko kuma ku fita a matsayin runduna gaba ɗaya. Duk wannan salo ne na yaƙi guda biyu. Kuna iya aika wasu daga cikin ku je su yaƙin nan, kuna iya kuma fita gaba ɗayan ku je ku yaƙi. Abinda ake nema gare ku shine ku tanadi abin da zai taimake ku a wajen wannan yaƙi ɗin. Ku yi riƙo da sabubba wanda za su ba ku agaji da dama wajen sauke nauyi da yake kanku a wajen wannan yaƙi ɗin. Kada ku ja da baya, kada ku raunana, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa wallahu ma'akum wa lam yatirakum a'malakum. Kar ku ji rauni, kar ku tsorata, bayan ku ne madaukaka, Allah na tare da ku, zai agaza muku, zai muku dacewa da duk abin da ya kamata ya dace da ku da shi, zai ba ku nasarar tamkini a matsayin ku na waɗanda suka yi imani. Allah ya kira ku da ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka yi imani.
To Allah ko zai taimake ku, zai agaje ku, zai datar da ku da abin da kuke buƙata, kuke da muradi gare shi wajen taimakon addinin Allah. Za ku iya fita a matsayin ƙananan ƙananan runduna, kuma za ku iya fita a matsayin babbar runduna gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala zai datar da ku zuwa ga wannan yaƙi da za ku. Sai Allah ta'ala ce wa inna minkum laman la yubti'anna fa in asabatkum musibatun qala qad an'ama Allahu alayya id lam akun ma'ahum shahida. Akwai daga cikin wanda zai dinga rikitawa a cikin harkar yaƙin nan da ake yi, zai zo yana yin nawa, yana kawo uzuri, yana ƙin fita, yana kawo wasu abubuwa da za su nuna muku cewa shi mai uzuri ne. Idan wata musiba ta same ku, aka je yaƙi, aka kashe sahabbai ko aka kashe musulmai ko aka raunana su, sai ya dawo yana cewa kana an'ama Allahu alayya, Allah ya mun tagomashi, ya mun baiwa, Allah ya mun dogo, idh lam akun ma'ahum shahida, a yayin da ban je yaƙin ba, kaga da naje da an kashe ni, da naje da yi mun rauni, amma gashin Allah ya tsare ni, ya mun ni'ima, bai je da ni yaƙin nan ba, ban je na sha wahala ba, gani a gida lafiya lau. Shi a nan yana ganin rashin zuwan sa yaki shine nasara gare shi, shine baiwa, ni'ima ce. Allah bai jarabce shi da zuwa a kashe shi a wajen yaƙi ba, yana ganin ni'ima Allah ya masa. Shine har yake cewa tana an'ama Allahu alayya iz lam akun ma'ahum shahida, Allah ya mun baiwa, ya mun dogo da ban kasance tare da su a wajen yaƙin nan ba, inda na je da ko a kashe ni ko a yi mun rauni, ɗayan biyu ne, amma ga ni salin alim ina gida, Allah ya tsare. Kaga munafiki ne wani wanda baya burin zuwa taimakon addini. Shi ko musulmi in ya je yaƙi to ɗayan biyu ne, ko ya kashe ko a kashe shi, in ban nasru ko in ban shahada, ko ya nasara ko ya shahada. Sannan duk wanda ya je wajen yaƙi in ma ya kasa ne ko a kashe shi, fa yaqtul aw yuqtal, ko ya kashe ko a kashe shi. Ba wanda zai yaƙi ce wasa muke, ba wanda zai yaƙi ce a ai na samu dama a kanka kuma na ƙyale kai, je ka ci gaba da abin da kake yi. Babu. Duk wanda gani a wajen yaƙi kai yake so ko kai kake neman sa. Ba wanda ya fito niyyar wasa, ba wanda ya fito niyyar in na samu damar ramawa in ƙyale ka. To shine Allah ta'ala biya mana halin waɗannan munafuka, cewa akwai daga cikinsu waɗanda za su ce maka idan suka je yaƙi, aka yi kira zuwa ga yaƙi, suka yi zaman su ba su je ba, to in musiba ta same ku, aka kashe ku, ko aka yi muku rauni, zai cika gani Allah ya tsare, Allah ya mun ni'ima, ya mun baiwa da ban je ba. Wa in asabakum wala in asabakum fadlun min Allah, in kuma musulmi suka je suka yi nasara, suka kashe kafirai, suka samu ganima, dukiya ta samu, bayi suka samu, wanda za ku aura, ko su yi muku aiki, ko su yi muku hidima, ko ku sanya su a matsayin kasuwa ku sayar, kun samu dukiya, kuka samu galaba, kuka raunana kafirai. Yanzu al'amarin ya do hannunku, kafirai suna kuka da hawaye saboda rashin samun nasara, ga suna zuba musu da jini, an kama su, sun zama fursunonin yaƙi, matan sun zama bayi da za a aura ko a sayar. Sai su da suna kallon kash, da zuwa ganima ta samu, ni'ima ta samu, dukiya ta yalwata, amma su kuma ba sa ciki. Sai su koma suna cewa la yaqulanna, sai suna cewa ka allam takun bainakum wa bainahum mawaddatu ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima. Kamar in yana magana babu wata ƙauna, babu wata ɗan uwantaka tsakanin kansu. Yana zuwa yana hasada, yana faɗin cewa to gashi yanzu an ji an samu, ya za ku samu ni bana ciki, kamar da ba cikin su yake. Amma yanzu da yake zuwa yaƙi, yake yadda ya musharaka da su, kuma Allah ta'ala ya ba su nasara, yanzu kuma ya zo yana baƙin ciki, yana hasada, yana maganganu Yana nuna yayyarsa a fili da kuma bala'insa yana ƙara ruruwa a cikin zuciyarsa. Ce ya laita ni kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima. Ina ma da naje yaƙin nan da na samu rabo ba rabo mai girma. To amma kash bai je ba, ya tsaya na ba da uzuri, ba da lafiya, zai kula da babarsa, zai kula da kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. To yanzu gashi nan falala ta zo, shi kuma baya ciki. Haka al'umma su jama'a. Yayin da kace mutane ku zo a kafa kasuwanci, zai mutum ce maka hasara ce, wahala ce, rashin wayewa ne, rashin kaza ne, rashin kaza ne. In ka ƙyale shi kaje kai naka, sai Allah ya samu albarka ciki. Sai kuma idan yana cewa yi da ni aka fara tunanin wannan business din, ya kamata bayan layin share, ya kamata ci yana da kaso mai tsoka ciki, ya kamata, ya kamata, ya kamata. Bayan damar da aka bashi kuma ya amfani da ita, yana ganin wahala kake sha. Yanzu ka gama shan wahala, ka ga zo ga daɗin, yanzu kuma zai ci zuwa ci daɗi shi. Irin wannan ka haramta mai daɗin shine maslaha, ka ƙyale shi. Yayin da ka gayyace shi kin zuwa yi, bayan an gama shan wahala kuma yanzu an ji daɗi kuma ya ce a ci da shi. Wannan ko shakka babu, in ka hana mai baka yi laifi ba, in ka kore shi ba mai zargin ka, saboda an gayyace shi ya ƙi zuwa. To haka Allah ta'ala ya mu wannan kafiran, an gayyace zuwa ga lamarin jihadi sun ƙi zuwa, an ce ku zo a ɗau kalmar Allah sun ƙi, an samu nasara da tamkini kuma sun ce a zo a ba su. Allah ta'ala sai ce falyuqatil fi sabilillahi allazina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah wa man yuqatil fi sabilillahi fayuqtal aw yaghlib fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Falyuqatil fi sabilillahi. Dan haka mu'mini musulmi yayi yaki wajen ɗaukar kalmar Allah. Falyuqatil fi sabilillahi, la mun ci annabi amr. Dan haka fa'ul ko silat, kai yaki wajen ɗaukar kalmar Allah. Allah ya amfani da fi sabilillahi domin togaciya ga wannan kafiran da munafikai waɗanda an san cewa zuciyarsu ba zuciya bace ta neman addini ya ɗaukaka, zuciyar ta samu ganima, a samu duniya. Sai Allah ta'ala ya yi musu kandaku, ya yi musu kashedi cewa in an je yaƙi to falyuqatil fi sabilillah, ku yi yaƙi wajen ɗaukar kalmar Allah, kar ku saboda samun duniya, zan saboda samun mata, saboda neman suna, saboda ɗaukar kalmar ƙabila, saboda kariya, saboda alfahari, saboda gwarzantaka, saboda nuna girma, saboda sanya tsoro, ha duk kar ya zama dalilin wannan manufofin za ku yi. Kamar da zuwa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man qatala ayyul jihad, wani jihadi yafi, aka ce wanda ya yaki saboda kabilarsa ko saboda a ce mai jari ko saboda Allah, wane ne suka yafi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wanda ya yaki saboda ɗaukar kalmar Allah fa huwa fi sabilillah. Wannan shine yaki saboda Allah, dan neman taimakon Allah, dan neman taimaka ma addinin Allah. Yayi ne saboda neman Allah ya ba masa. Ba ya yaki ba ne saboda a ce mai jari, ba ya yaki ba ne saboda a ce mai gwarzo. Karka ya haka. Akwai hadisi wanda fi sanadihi maqal, a sanadinsa akwai rauni, amma malamai na kawo shi, hadisin Abu Dujana wanda ya zo wajen yaƙi ya ɗauki takobinsa yana taƙama, in ya riƙe takobin sai ya dinga zagayawa cikin fili yana haka, yana haka, yana haka, ma'ana yana nuna isa cewa ina wanda ya sai kara da ni, yana nuna gwarzantaka saboda ya nuna bajinta da za a yi yanzu a wajen yaƙin nan. To kamar da lafazin hadisin yake cewa Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya ce mashi, ya Aba Dujana, inna hadhihi al-mishya mishyatun yabghaduha Allah ta'ala illa fi mithli hadha al-mawqif. Irin wannan tafiyar, irin wannan takamar, irin wannan gwarzantakar da kake yi, Allah na kyamatar ka.
Sai a irin wannan bigiran na yaƙi kada yake so mutum yi irin wannan takamar. To ko ina Allah ba ya san takamar. Inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Waqsid fi mashika waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamid. Allah ta'ala ya hana mu takama, ya hana mu a burga da jiji da kai a wajen tafiya. Don haka ne malamai suka allala wannan hadisi cewa hadisi ne mu'allal. Amma a wajen yaƙi ana buƙatar nuna kwarjini, ba wai lakwalako ake buƙata ba ko mata-mata ba. A shi yasa kake ganin wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi'lan yana sa sahabbansa su dinga training, a dinga tsere ko a dinga koyon kokowa ko a dinga harbi ko a dinga tsalle. Ana ƙoƙarin a ga cewa an samu tadribi, ma'ana training na yaƙi, ta yadda idan aka haɗu abokan gaba ba za su yi galaba a kan musulmi ba. An fahimta? Tunda nassi ne na Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana wa'idu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwwakum. Kaga tanadi aka ce. Shi yasa ake son musulmi kullum ya zama cikin shiri. Kar ka dinga bacci, ka dinga cin abinci kana kiba, daga nan sai kwanciya. A kar ka zama solobiyo, kar ka zama titibi da an ganka an ga ƙato, ba wasa jini ba kaza ba. A ba a san musulmi a haka. Abin da ake so ga musulmi shine kaɗanci cin da ba za ka mutu ba. Kar ka dinga teɓa ka tafiya da ƙyar saboda tsabar ƙoshi. In an zo yaƙi ko an zo jihadi sai ga mutum ya kasa. To ka dinga yi kana rarrage nauyi. In ka ga kayi hausu ke ka ga 200, to ka sauka ka da irin 60-70 ne. Eh, kar ka dinga ci. Je zagaga azumi daga cikin hikimarsa ake cewa sumu tasihhu, ku yi azumi za ku ƙara lafiya. Yanzu aka kana ganin mutane ke suna sauka, mai ƙiba ɗan sauka ƙasa-ƙasa. In ka sa riga ga wuyanka duk ya ma yawa, ka yi kwararo. In mace ta sa siket, ka ga siket ɗin da yana mata yawo saboda ta ɗan rame, ta ɗan faɗa. Mai ɗan ƙiba ya ɗan dawo ɗan shalala-shalala hakan nan. Saboda mai azumi ake, ba abinci ake ci da ba abinci ake ci. To yawan yin azumi na kawo lafiya, saboda yawan daddana bala'in abinci da kake a cikin cikin komai ka dana cikin ciki. A ce azumi ya zo, kowa ya je kama ce bani, an cika sto da abinci, an zo an yi buɗe baki, an danna ƙosai, an danna biredi, an ci kamar wani bafulatani. Kai kai kai, ka ci wannan, ka ci wancan. Ana yi ƙauye ɗan ƙauye ke bafulatani ne iya je kasuwa, ya kasuwa ya danna ƙosai da la'asar, ya sha mai fanta, ya kama biredi yana jana'izarsa, ya yi magana yana ya kunna kiɗansa yana sha a waya. Kai kana ganin da ka gaba ƙauye buzaye a Fulani, Fulani ne yan ƙauye. In banda ba ƙauye ba Fulatani wace zuwa da wake sai ra kasuwa kuma ya sau ƙosai da yamma kuma bayan ya sanyi. Eh, a Fulani kawai. Ƙosan wake sai bare sai su malam Sanusi. A ba dama ƙosai na Fulani ne.
Da kusan rogo.
Wai mai sunan ƙosai da turanci? Eh, biscuit.
Hada-hada ne.
Ga bature ne ya ce masa malabar ba la da bature bai da larabci ba. A kuwa ka tambaya ke. Ha, al'ada ba hauke shi ba ko al'ada waye? Ina ka samu kosai alaja? Ina ka samu kosai? Kai sufi na'am ya da asali to dama ce shege ne da asalin zaman. Almuhim shi ne musulmi ya daina ci ya ci ya ci, kar ka zama cewa buɗe ka kawai ci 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 kawai, ba ka motsa jiki. Ana son wata rana da ka yi tsalle ka faɗo daga sama, A ga mutane su kowa ɗan teɓa ka ce to a fita training, a ɗauko wani buhun yashi tukuna, a ɗauke shi daga nan a kai can, ka dawo da gudu. Kaga sahabbai ana fita bayan gari a yi tsere, a yi wasan doki, a yi siba. Me siba ma da Hausa? Iyo. A shiga ruwa a yi iyo, a yi linƙaya. Duk wannan ya daga cikin nau'in motsa jiki. Amma Alhaji baya motsa jiki, zai dai kaga diabetes. Shi yasa wani malami yake cewa diabetes ba cuta mace ta musulmai ba. In ka ga musulmi da take ganganci layi ya saki, sai Allah ya jarrabe shi da ita. Allah tsare mu. Almuhim shine ka dinga zama cikin tanadi. Tanadin da ya shafi zuciyarka ta zama kullum a farke, sannan kuma ka riƙe makami, ka riƙe makami. Shi zaka ce Usman ya koya ma wannan Fulani riƙe sanda da kuma adda. Amfanin sanda shine a kakkaɓo ma dabbobi abinci. Wa hushibiha ala ghanami waliya fiha ma'arib ukhra. Saure ake ce mata kuma saure ko sura take ko saure? Eh eh, sauri sauri sanda kenan. Waliyan fiha ma'arib ukhra shine ka danna mutum duka ne. In mutum ya zo ka muka mai sanda a gadon bayan da tukuna ya sheka da gudu. Eh, a'a, baya ga cikin ma'arif ukhra. A yi kiwo da ita, sannan kuma menene adda? In ka ga abin da sanda ba ta yi maka sa a adda ko. Shehu Usman duk shi koya ma Fulani wani da tafiya kuma da mai buta saboda shan ruwa da kuma samba a halin kiwo. Ya koya musu kuma sana'a saboda malamai ne, ana tura su zama malamai masu ilimi su je su kantar da mutane garuruwa garuruwa. Da aka sai ke ku riƙe sana'ar noma da kiwo. In kuka yi noma kun samu abinci, harawar da ciyawar sai kuma mu dabbobi. Ba ka bani? To.
Wasu sai suka aje.
Na'am?
Wasu sai suka aje wannan sandunan suka ɗauki keke.
To yanzu sai wani sanduna sun da keke ko? In Shehu Usman ne zai ce ku kyauta. Allah shirye da mu gaba. Allah shirye mu da mu da su gaba ɗaya. Laifi ne muke ma Allah ya jarabce mu da su. Su kuma Allah zai kama su da zaluncin da suke mana. Ba haka ba ne? To. Allah shirye mu da mu da su gaba ɗaya. Yau kun ji na yi la'asar ko? Ba kuɗi ne, sai za ku ji ne ba na jin daɗi sosai.
A turo alat.
Da yau a turo alalat. Eh? Taro taro, wannan harkar Yarabawa ke. Sai an tattaro maku. Yau ji na nake baina baina hajaran majaran nake. Eh, amma yanzu da wani zai je turo alalat. Duk wanda ba na jin daɗin da zaga na girgije yanzu nan. In ji wasu dikim saukar wasu manya-manyan kaya. Ai sai ka manta ma da ba kana zazzaɓi ba. Allah sai to ayi haƙuri, ɗan zazzaɓi zazzaɓi nake ji ne. Amin amin. Amma dai babu abin yana alaƙa shi ma da rashin kuɗi. Ne wallahi. Ina muke?
Falyuqatil.
Faliqatil fi sabilillahi allazina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah. Allah ta'ala ce falyuqatil fi sabilillah, ayake saboda hanyar Allah. Suwaye allazina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah? Wanda suke masanya rayuwar duniya da rayuwar lahira. A yaƙi masu neman rayuwar duniya su manta da rayuwar lahira. A yaƙi mutanen da suke cewa gaskiyar duniya suke nema, babu ruwansu da lamarin lahira. Su kawai su tara duniya su ji daɗi a cikinta, ba ruwansu da lamarin lahira. Allah ce a yaƙe su. Allah ya amfani da bil akhirah, ranar ƙarshe wanda babu wata rana sai ita. Duk wanda ya mutu kamar ƙiyamatu. Amma idan aka ce kuma an busa ƙaho gaba ɗaya, to alƙiyama ta tsaya. Wa man yuqatil fi sabilillah, duk wanda yaje yake yaƙi saboda ɗaukar kalmar Allah, fa yuqtal, ko a kashe shi, Fa yuqtal, ko a kashe shi, aw yaglib, ko kuma ya galaba akan wanda yake kashewar, fa sawfa nu'tihi ajran azima. Allah ta'ala ce da sannu za mu bashi lada mai girma. In ka je jihadi wajen ɗaukar kalmar Allah, ko a kashe ka ko ka kashe wani kai nasara kansa, duka lada ce Allah ta'ala zai baka. Saboda wanda ya shahada a wajen ɗaukar kalmar Allah yana lada mai girma, ba zai faɗi ƙasa ba daga lokacin da aka shi face Allah ta'ala ya gwada mai masauninsa a gidan aljanna. Sannan za a ba shi daman ceton ƴan uwansa mutum 25 wanda ya shahada. Allah zai baka ceton danginka 25. Sannan ka daga cikin makusanta Ubangiji, domin ka cikin shuhada, fa ulai kama allazina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dhalika al-fadl min Allah wa kafa billahi alima.
Alim.
Daka Allah ta'ala ya matso da kusa da shi, Allah ya matso da mu kusa da kai.
Amin.
Sai Allah ta'ala ce wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustada'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Suka ce wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi, dan me yasa ba ku yaki wajen ɗaukar kalmar Allah? Wal mustada'afina min ar-rijali, akwai masu rauni a cikin maza, wal nisa'i da kuma mata, wal wildani da yara, allazina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati zalimi ahliha, waɗanda suke cewa ya Ubangiji ka fitar da mu daga cikin wannan alƙarya wadda mutane cikin ta suke azzalimai, su ne mushrikai na garin Makka. Musulmai na neman Allah fitar da su daga wannan gari. Waj'al lana min ladunka waliyyan, Allah ka sanya majibinci a gare mu da gare ka. Waj'al lana min ladunka nasira, haka nan Allah ka sanya mana mai agaji da taimako da gare ka. Allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah, wanda suka yi imani Allah na sake maimaita mana siffarsu, suna yaki wajen ɗaukar kalmar Allah. Wallazina kafaru, su kuma da suka kafirce mu Allah ta'ala, yuqatiluna fi sabilit taghut, suna yaki ne wajen ɗauka al'amarin taghut. Faqatilu awliya ash-shaytan, Allah ta'ala ce to waɗannan ma'abuta taghutin a yaƙi ma'abuta shaytan, waliyan shaytan a yaƙe su, su ne waɗannan masu lamarin ɗagutu. Allah ta'ala ce a yaƙe su saboda sun bi lamarin shaiɗan, a yaƙe su. Inna kayda shaytani kana da'ifa, lallai al'amarin shaiɗan, kaidin shaiɗan mai rauni ne in ka haɗa shi da al'amarin da yake na ɗauka girman Allah subhanahu wata'ala. Duk abin da shaiɗan yake da shi in ka haɗa shi da girman buwayar Allah da taimakon Allah, al'amarin shaiɗan mai rauni ne. Na a daidai wannan gabar akwai tambihin da malaman tafsiri ke cewa da yawa wanda sai suka zo fasara na ayar suna cewa inna kayda shaytani kana da'ifa, amma mata ko ba inna kayda kunna azim, ku ko mata kaida ku mai girma ne, sai a ce ai kaidin mata ya wuce kaidin shaytan, saboda Allah ta'ala ce inna kayda shaytani kana da'ifa, su ko inna kayda kunna azim. A nuna kaidin mata ya fi shaytan, ba haka ba ne. Ai matan ba su fi shaidan zama shaidan ba, ba su fi shaidan iskanci, kamar shi ne limaminsu, shi ne malaminsu, shi ne ugansu. To yin wannan fassarar kuskure ce. Abin da ke daidai a fassarar shi ne inda kai da shaitani kana za'ifa, idan ka haɗa kaidin shaidan da taimakon Allah, to shaidan kaidinsa bai da ƙarfi. Su kuma mata inna kaida kunna azim, idan aka haɗa su da al'amarin maza suna iya halakar da namiji, kowane irin namiji suna iya halakar da shi. Kun fahimta? Da haka ga namiji mace kai da ta mai girma ne, shi za ka cika baki. Kuma ku tausaya ma maza idan suka samu rauni daga ɓangaren maza. Ka ɗauki kanka, ka aza kanka a matsayin mutumin da ya samu kansa a matsala ta mace. Daga in kai ka samu matsala nan kana nema ba ka uzuri ko ba ka nemi uzuri? Ha? Yasa ba za ka mutane uzuri? An kama wani, malam wani, an kama malam wani, malam wani ya kaza, malam wani ya kaza. Babu uzuri a rayuwar da shi malam wani mala'ika ne. Ka san iya gurin da ya yi danne kansa ya samu wannan jarabawa yanzu. Shi yadda yake hulɗa da mata kullum, Ya tsallake wancan tarko, ya tsallake wannan tarko, ya tsallake wannan tarko. Amma yanzu kawai ya samu matsala ɗaya kuma shi kenan sai yaya ta a ta zagin sa, a ta cin mutunci shi. Shi ne social media, shi ne a iya shi ne an kama malam wani kaza ka. Ɗazu nake ganin tashi a Facebook ne ko? Na ga an sa wani tashi wa yara ne ƙanana. A gima wani yaro rawani da alkyabba da gemu, farin gemu. Ita kuma ta yarinya ƙarama an zo an sa mata cikon mama, an mata cikon baya, daga ita sai bes, sai wata ɗan kwali irin taɓa da rashin mutuncin nan. Ana menene malam ya ga karo ko malam da karo ko ana an tashi wannan iskilanci ne ga addini. Wanda suke ɗauko suna ta tukarin gume ta mana. Yana cewa wayo ni Allah malam an kama da karuwa. Wayo ni ko mene wani abu dai makamancin haka. Wannan iskilanci ne ga addini, ku daina. Taɓa malamai ba ƙaramin bala'i ba ne. Allah na iya halakar da ku wallahi saboda kun taɓa malamai. Abu Raghal ɗaya daga cikin magabata wanda malami ne da ya shekara 70 yana bautar Allah. Shekara 70 yana bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Yana fitowa daren Lahadi je kasuwa ya nemi kuɗi sai ya so abinci, gurasa da sauransu wanda zai zauna da shi. Yana amfani da shi tsawon mako, ba zai ƙara fita ba sai bayan sati. Yana nan mihrab sama ya jawa, in ya hau sai ya janye ladar ya yi sama da ita don ya zama ba mai shiga wajensa, sai ta bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Wata rana ya fito sai shi ɗan ya ƙawata mashi wata yarinya, fa waqa alaiha hayyi zina da ita. Bayan ya gama zina da ita sai dawo hayyacinsa. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mazinaci ba zai zina ba a halin yana mu'min, sai an zara imani. Da mai yara imani ba zai yi. Yayin da ya gama zinar, shaidanin ya sake shi, ya dawo hayyacinsa, sai ya shiga tashin hankali, sai bacci ya kwashe shi. Sai Allah ta'ala nuna mai a baccinsa cewa wannan zinar da ta ɗan ƙanƙanin lokaci, minti 5 zuwa minti 10, girman laifinta ta rusa ibadar da ya shekara 70 yana yi. Ta rusa ibadar ta shekara 70. Hankalinsa tashi dinga kuka, ya dinga kuka yana birgima, ya je can ya fada can cikin mutane, ya je nan ya fada cikin mutane, yana ta bala'in kuka, ya shiga tashin hankali, yana neman ɗauki daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya fada cikin wasu miskinai guda 10, 12, kullum shi kuma wani mutum yana kawo gurasa ya zo ya ba su, nan suke zama suna bara. Wannan abu ragaɗin ya fara cikinsu yana kuka, da aka zo raba gurasa shi ma sai aka aje masa, sai zama mutum 13 na ƙarshe bai samu ba. Sai ce ban samu bai ta 12 yake ka kuma ya kace kenan, da haka shi kenan sai da kai. Abu Ragal ya fahimci cewa shi ne shiga haƙƙin wannan mutumin, saboda an saba kawo 12 kenan, shi ba mai buƙatar abinci ba ne yanzu, shi ne ke cikin tashin hankalin neman gafar Allah, me zai da wani abinci? Ya ɗauki gurasa ne ya miƙa mu wannan mutumin da ikhlasin zuciyarsa cewa ya bashi ne saboda ya shiga haƙƙinsa. To abin kar Allah da bawansa ba shiga tsakanin bawa da mahalicinsa. Allah ya kalli gaskiyar niyyarsa da ikhlasinsa wajen ba da wannan kyautar gurasa, sai Allah ta'ala sanya mai bacci, sai ya nuna mai ikhlasinsa da ya yi wajen ba da wannan sadakar gurasa shi ma Allah ya karɓi wannan aikin, karɓar da ya rushe kuma wannan laifin girman zinan da ya aikata. Yana wannan yana dawo hakinsa, Allah ta'ala karɓi rayuwarsa. Ta ga rahamar Allah ga bawansa. To ku dinga tausaya ma mutane, kuma ku dinga riba mutane a fili idan kun sami sun laifi. Kar ku dinga ƙoƙarin yaɗa laifin mutane. Allah baya so. Innal ladzina yuhibbuna an tashi al-fahishatu fil ladzina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah.
Wanda suke son yada barnar wasu mutane, wani yayi laifi ka nemi yaɗa barnarsa a nan duniya, Allah ta'ala suna da kaskanci da kuma lahira suna da kaskanci. Ko da malami ɗan ɗariƙa ne ya je ya zina, aka zo aka tona mai asiri, kakka yaɗa labarinsa. Ɗan adam ne shi, yana neman ka suturta mai asirinsa. Musulmi ne shi, ba arne ba ne, dan yana bidi'a ba shi ke nisa ka bugi ne ka rufa mai asiri, saboda kaidin mace mai girma ne. In har annabin Allah zai sha da ƙyar, Allah ta'ala ce laqad hamma bihi wa hamma biha, hamma bihi wa hamma biha laula an raha burhana rabbi kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. Allah ne ya ƙwace shi, ya tsare shi, saboda bai cancanta gare shi aikata wannan aiki. Amma ka bi wanda matan nan suka jarabce shi. To duk uzurin da za ka yi mutum a rayuwar kai masa, kar ka ce ai dole sai ka dinga yanke mutane hanzari da uzuri kana faɗin abin da suke aikata wanda ba daidai ba. Allah ta'ala tsare mu da yaɗa laifukan mutane. To kaidin shedan al'amari ne mai girma wanda yake buƙatar a kaidin shedan mai rauni ne in ka nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai taimake kuma ya agaje ka ya raba ka da sharrin shedan a koda yaushe. Allah ta'ala ya taimake mu. Ina waqful walidain, muna ƙara tunatar da 'yan uwa waqful walidain da muke a yau. Za mu ƙara da buɗe wannan bayanin na magana waqful walidain, cewa muna miƙa ƙoƙon baranmu ga waɗanda Allah ta'ala ya hore ma gonaki da za su ba da su waƙafi fi sabilillah. Muna neman a ba mu gonaki fi sabilillah, mutum ya ba da ta waƙafi ga iyayensa. Muna son mu yi shuke-shuke na dashe-dashen ‘ya'yan itatuwa masu kayan marmari wanda suke kawo kuɗi a ƙasar shekara 1 zuwa shekara 3 a wannan gonakin, don ya zama waƙafi ga iyaye. Muna so mu shuka dabino, in Allah ya ba mu dama tushe 1000 a wannan gonakin. Wannan duk abin da muka samu a wannan gonakin za mu dinga sayarwa, muna taimaka ma da'awa da wannan kuɗi, ya zama waƙafi ga iyayensa. Sannan za mu shuka ayaba da za ta dinga yi a cikin wata 7 zuwa wata 8 muna sayarwa. Sannan za mu shuka gwanda da za ta dinga yi a cikin wata 6, wanda aƙalla za mu iya samun ‘ya'ya 80 zuwa ‘ya'ya 100 a jikinta, duk tushe ɗaya. Sannan za mu shuka mangwaro, wanda da ƙarshe in yayi yawa za mu dinga yin juice ɗinsa muna sayarwa. Za mu shuka lemu, za mu shuka ababe daban-daban a ciki wanda zai zama waƙafi ga iyayenmu. Amma yanzu gonakin muke nema, in muka samu gonaki da ƙarshe za mu zo wani turancin sai mu sake dawowa da shi ta yadda za mu shuka wannan abubuwa. Muna miƙa ƙoƙon baranmu na waɗannan gonaki waɗanda za mu iya amfanuwa da su musamman a wannan jiha, don mu ba da su waƙafi ga iyayenmu. Duk wanda ke da gona ko zai iya sayan gona ya bamu, to ƙofar ma abu take ta karɓar wannan gonakin. Mu a ɓangaren mu muna da ƙwarewar da za mu yi amfani da wannan damar mu shuka waɗannan ƴaƴan itaciya ɗin wanda ake samun kuɗi a cikinsu. Za mu shuka kuma inabi, grapes, abubuwa ne wanda za a ga kilo ɗaya kana iya samun 3,000, 4,000, 5,000 a jiki. To duk kuma inabi ɗaya muka shuka za mu iya samun mai ba da kilo 100 a jikinsa zuwa 150. To duk wanda suke da niyyar ba da gona waƙafi fi sabilillahi, a shirye ke muke, a guje za mu je mu karɓa, ba wani jira ba kuma a ɓata lokaci. Kana ba mu za mu je mu karɓa a guje, mu yi bohol a wajen, mu kuma ci gaba da shuka waɗannan abubuwan, mu sa masu gadi su dinga kula da su yayin da suka nuna mu sayar, Mu samu kuɗi mu ci gaba da harkar da'awa. Saboda da'awa ba kawai wa'azi kaɗai ba ne, ta haɗa da neman kuɗi. Lamarin yadda al'amuran ƙasar da ke ƙara taɓarɓarewa ke lalacewa. Gonakinmu na Najeriya baki ɗaya ana mora su ne a cikin shekara baya wuce wata 4 zuwa wata 5. Wata 7 zuwa wata 8 ana gindin bishiya ana zage-zage. Ba a komai a ciki. To mu muna so mai da su evergreen, tsawon shekara gaba ɗaya za mu dinga noma su. Ko wannan ɗan filayen da muke da su na gefen nan na masallaci za ku ga yadda za mu da su. Wannan na gefe ya kai 100 by 50. Za mu zo mu koya ma yaranmu bayan sallah, waɗannan yaran namu da muke karantarwa a nan, za mu koya musu da ake shuka dankalin turawa a cikin buhu. In ya tsira duk wata 3 zai tsira, za mu sai da shi mu kuma ƙara shuka wani. Aƙalla kaga a shekara za mu yi sau nawa? Sau 4. Bayan sallah insha Allah ta'ala za mu fara wannan aiki, domin ya zama muna koya musu sana'a, ba kawai karatu suke yi ba, kuma su za su dinga kula da shi. Tun daga bohol muna da shi yin sabo, su dinga baruwa, ana samun na ɓatar, ana samun kuɗin da za a ƙarfafa asusun masallaci da shi. Wanda za su ba mu gonaki su ma muna maraba da su. Ko wanda za mu yi noma mu dinga ba mutane abincin marayu da zawarawa, musamman yanzu gashi nan muna tinkarar aikin marayu a wannan wata. Na yi musu kayan sallah, kowane maraya muna so mu kashe mai mala ya killa an 10,000. Duk wanda yake da ikon taimakawa sai taimaka. Muna so kowane maraya yanzu ba ɗinki kawai da muka saba yi muke za mu musu. Namiji za mu mai hula da takalmi da riga da wando. Mace za mu mata hijabi da riga da zani da takalmi. Abinda muke so mu yi da haka kowane maraya package ɗinsa naira 10,000 ne. Arzikin marayu da kake so ka ɗauka za ka yi tuntuɓar mu sai mu ba ka list ɗin marayu da muke da su da za mu taimaka. Mu muna da shirin da muka yi nasu da za mu taimaka ma wanda muka samu taimakawa, amma ƙofa buɗe take wajen taimaka ma waɗannan yara da suka rasa iyayensu, mu sanya musu farin ciki, mu sanya musu annashuwa, mu sanya musu farin cikin za su manta da baƙin cikin iyayensu a ranar sallah. Domin kai ma wata rana za ka mutu, kuma za ka bar marayu, kuma duk abin da ka bar musu ya ƙare. Ni a garin na ga darasi, akwai mutumin da ya biya jirgi guda, jirgi ɗaya ya biya na mutane suka tafi Makka, kowa ya san shi a garin nan. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, kun gare rantsuwar musulmi kenan ko? Billahi allazi la ilaha illa huwa, ya biya mutane sama da 1000 Makka, jirgi gaba ɗaya aka ce jirgin nashi. Amma shekara 2 ta wuce an gayyace ni raba marayu tallafi, kwano 2 na shinkafa da yaji, yi shirin kamaraya da naira 500 kuɗin ɗinki. Ɗansa ne aka fara kira a farko, aka ce ya zo a bashi. Ɗan wannan mutumin. Wallahi. Kaga rayuwa ba ta tabbas. Ba ta tabbas. Ɗansa ne. Da aka kira ɗan nasa kowa sai da ya kalli kowa a gefe, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Sai hawaye. Shi da ana bashi yana jin daɗi. Masu bayarwa da wanda suka halarta gaba ɗaya kowa kuka yake, saboda an faɗi sunan yaron, an faɗi sunan uban shi. Kowa fashe da hawaye. To mu taimaka mu rayu, mu shiga cikin lamarinsu. Allah zai shiga cikin lamarinmu. Kar ka yi kuma domin wai ai manaka, a ka taimaka musu domin Allah ne ce a taimaka musu. Haka in Allah ya taimake mu muka samu gona a faɗin jihar nan ta kai kamar hekta 100, za ku yi mamakin kuɗin da za mu tara a shekara. Ina tabbatar muku da wannan. Haka muna kira ga ‘yan uwa su taimaka mana, su ba mu gonaki fi sabilillahi, su ba mu gonaki fi sabilillahi, kusa ba a nesa ba, saboda yanayin al'amarin jihar. Wanda ba zai ba mu fi sabilillahi ba ya ba mu aro shekara 5, mu tara kuɗi Mu mai Masar kayansa kafin nan mu za mu kuɗin za mu shiga mu. Hey, a ba mu aro shekara 5, hubusi kenan ko? Eh, a ba mu aro wanda ba zai iya ba mu kyauta ba saboda baya da kuɗin da shi ma zai iya bar ma yayansa gado, to ya ba mu aro. Muna neman kamar hekta 100. Wasu na ganin ina magana kuɗi, suna ganin kan ta mota da yawa, ba kan ta muwa da yawa ba ne, kyakkyawan fata ne. In muka tsaya muna ne in naira 5,000 3,000, ai harkar tsiya ce. Wani ya ce da Allah ma na kare da magana manya-manyan kuɗin nan. Na ce to na daina. Sai zana ga bana ba wanda ya mun addu'a Allah bani kuɗi. Duk addu'a bana ban ga an ce Allah bani kuɗi ba. Allah shirye ku. Amin. Alalat wanda ba sa jin sassaka. Ku zama kuɗi suna daga cikin ni'imar Allah. Amin. Allah ya bayar. Ku gane magana? Ha, gane magana ki. Da haka ga lambar wayar da za a tuntuɓar mu ga wanda zai iya ba mu gonar kyauta ko za ki saya mana. Kasan mata suna da imani sosai, musamman hajiya da ta ga iyayenta sun mutu, za ga ta ɗauko gwalagwalanta ta sayar ta saya mana gona. Ni na san mata yana da imani, kuma da izinin Allah azumin nan ba zai ƙare ba. Ni na ji a jikina in Allah da sai mun samu gonan insha Allah ta. Wallahi ina ji a jikina cewa in Allah da sai kaga wanda zai zo ce ya ba mu, ya ce a ji a yi aikin Allah, mu je mu shuka dabino gindi 1000 a wannan azumin. Tushiya ko? To tushiya 1000 in aka samu mu je mu sayar, mu ce jama'a ga kuɗin da muka samu. A yi shuke-shuke aƙalla abin da za mu iya samun kuɗi naira miliyan 100 a shekara muke son mu. Duk wanda baya da kuɗi yake da buƙata ya zo ya faɗi list ɗinsa a masallaci sai a taimaka mai. Amma yanzu an ce wata kawo kuɗi a biya mata kuɗin haya, wata ta kawo a saya mata kayan ɗaki ya ta yi aure, wata ta kawo kaza, wata ta kawo kaza. To dai na kuɗin. Kun iya zuwa karatu amma ba ya zuwa neman kuɗin. To a ba mu gonaki mu nemi kuɗin. In Allah ya da za mu ga natija da za mu samu da kuma nasarar da Allah ta'ala zai ba mu akan wani abu. Ina da yaƙini har ga Allah, Allah zai taimake mu.
Insha Allah.
Amin. Ina da yaƙini har ga Allah. Amin amin. Allah ba mu kuɗa. Akwai wajajen da muke so mu sake mallaka wanda su taimaka mana a wannan masallaci. Muku kula, coci da muke da ta a unguwar nan ta yi masallacin nan kusan 10, kuma musulmi ne suka sa hannu aka mallaka masu ita. Duk wanda zai zo na sai bakin ciki ya kama shi. Su muna neman mu ƙara faɗaɗa filin masallaci sai da za mu samu wajaje masu girma domin nan gaba, ba don yanzu ba, nan gaba yawa ake ƙara. Allah ta'ala ya taimake mu. Don haka lambar wayar masallaci ita ce 091 62 22 70 26. Waqful walidain kuma da muke sa naira dubu dubu da muke taimaka ma iyayenmu da su shine 0010966800. Jaiz Bank, sunan account din Imam Ahmad bin Hanbal General Enterprises. Allah ta'ala ba mu ikon taimaka. Allah kuma ya zama gatan mu. Lokaci ya ja ko? Mun ce za mu shiga kai tambayoyin duk ban san amsa su ba, shi zaga na faka su a gefe. An kawo su kuma duk ya duba ban san amsa.
Tana da tsawo.
Ayar gaba tana tsawo? To, sai dai mu tsaya nan ke. Ayoyin gaba suna tsawo, ba za su fasaru a ƙanƙanin lokaci. Allah ya fi mana. Allah ya zama gatanmu. Allah kawo mana masu zuciyar wakafin nan. Iyayenmu da tigai da muka ce zo su yi rijista da karatun da za a koya mu manyan mutane bayan Ramadan, har yanzu ba a samu mutane da yawa. Ba a samu da yawa. ‘Yan kaɗan ya ina Malaysia?
Ba a samu ne da Allah iyayenmu ku zo ku rijista. In iyaye maza sun ƙi, za mu fage su iyaye mata da tijai. Mu nemi Allah ba mu kuɗi mu sai bus mu dinga kai su gida muna ɗauko su. Kaga da tijan nan mata akwai addini su ma sosai. Eh, su ma suna san Allah sosai. To iyaye maza ku sauri ku zo, ko ku zo ko mu ce mata su zo. Kuma ku zo ku ga ana sauka alƙur'anin mata sun kai shekara 60 70 da izinin Allah. Muna fata ne mazan su yi ƙoƙari su zo, saboda a dinga karanta alƙur'ani ana ƙara samun nutsuwa, ana ƙara samun waraka, saboda ƙur'ani na maganin baƙin ciki da bala'i da musibar damuwa. An yi ritaya, an gaji, ana ta tunani. To in ana zuwa makaranta ta alƙur'ani sai ga zuciya tana samun yalwa, ba a samun kunci kuma. To Allah ya tada mu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin.
Amin.
Wa azil ash-shirka wal mushrikeen.
Amin.
Wa ahli hawzat ad-din ya rabbal alamin.
Amin.
Allahumma kun lana wa la takun alaina.
Amin.
Wamkur lana wa la tamkur alaina.
Amin.
واغفر لنا ولوالدينا يا رب العالمين.
Amin.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
Amin.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا إذا صرنا إليك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.